Yanzu yanzu muka samu wannan gagarumin labari inda 'yan ta'adda suna can suna aikata abin da suka saba. Sojojin Nijar suka yi sanda suka je suka far musu. Kafin mu ci gaba, za mu so ku latsa mana ƙararrawa, ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyon, ku yi mana partage duk inda ya kamata mu je, saboda wani abu ne wanda ya daɗe yana ciwa mutane tuwo a ƙwarya, yanzu an fara maganin shi. Yanzu muka samu labarin cewa 'yan ta'adda suna can suna cin su karensu ba babbaka, inda 'yan sanda da sojoji aka yi kwamba suka far musu, suka tarwatsa su, suka jikkata sama da mutum 100, a inda sama da mutum 50 sun mutu a nan take a bata kashin da aka yi, inda sama da mutum 100 sun jikkata, inda aka fito da su aka kama su kamar yadda kuke gani ana yi musu, aka je kama su, aka yanzu aka gurfanar da su. To irin waɗannan abubuwan suna faruwa ne a Tillaberi da kuma Dosso, inda a nan ne ɗin dai aka sake samun waɗannan 'yan ta'adda inda aka far musu, nan da nan kuma aka ci galabarsu, aka kore su, aka cin musu. Wannan abu dai ba shine na farko ba, ba shine na farko ba irin abubuwan da suke yi na ta'addanci a Tillaberi da kuma Dosso ɗin. To yau dai dubu ta cika, inda sojoji sun ci nasarar yi musu fata-fata da jikkata wasu. Yanzu ga su nan kamar yadda kuke gani. To meye ra'ayinka akan wannan labari da muka bayar? Rubuta mana a comment section irin sabbin nasarorin da kuma sabbin dabarun da sojoji suka samu domin yaƙar 'yan ta'adda, saboda ba irin wancan tsohuwar dabarar da suke bi ba ce. Sun samu wata sabuwar dabarar da suke yi wa 'yan ta'adda wanda ba kowa ba ne ya sani. So rubuta mana a comment section menene ra'ayinka akan waɗannan 'yan ta'addan da suke addabar Tillaberi da kuma jihar Dosso. Rubuta mana a comment section da mana share ɗin wannan bidiyon kuma yayi ya tafi duk inda ba ma zaton shi je, domin mutanen mu su san irin abubuwan da yake faruwa na ci gaba da kuma rashin.